نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na 29 nake gani ga watan Shawwal, hijira shekara 1440 da 20 da nawa? Da biyar? Wani watan? Da 25 ne, alaji? Da biyar? Ok, to, na ga na bi na yi ta kalilanci kawai, na tambaye wani ban duba ba ni ma. To shi yasa ba su ta kalilanci. Eh wallahi, to ka gani 21 da biyar ko? Eh, tun haka ne kaga satin da ya gabata ma na faɗa kuskuren lissafi kenan. 25 in lissafin ya inganta, su ma na ga su tabbatar ba. To, ga watan Shawwal, hijira shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda shine majalisi na bakwai a wannan karatu da muka gabatarwa a masallacin Abuja a Labarago, wanda ke ƙarƙashin Ojo Local Government, insha Allah ta'ala. Wannan littafin da muke karantawa, Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, insha Allah ta'ala za mu tashi sabon babu, ko da ke muna cin wannan babin kuma kai ƙarshen sa ba, shine babu mallaki Allah bil imani wa huwa ghairu shakkin fihi dakhala al janna wa hurrima ala nar. Babin da yake magana akan duk wanda ya haɗu da Allah ta'ala yana mai imani ba na kokonto ba, to zai shiga aljanna, kuma Allah ya haramta masa wuta. Mun karanta hadisi ɗaya daga ciki, za mu tashi hadisi na 17, 18, hadisi Mu'adh bin Jabal. Haka za hadith Mu'adh bin Jabal قال: بينما رادف النبي صلى الله عليه وسلم ليس بيني وبينه إلا آخرة الرحل، فقال: يا معاذ. قلت: لبيك رسول الله وسعديك. ثم سار ساعة، ثم قال: يا معاذ. قلت: لبيك رسول الله وسعديك. ثم سار ساعة، ثم قال: يا معاذ. قلت: لبيك رسول الله وسعديك. قال: هل تدري من حق الله على عباده؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ثم سار ساعة، ثم قال: يا معاذ ابن جبل. قلت: لبيك رسول الله وسعديك. وقال: هل تدري من حق العباد على الله إذا فعلوه؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق العباد على الله ألا يعذبهم. Wannan shine hadisin mu na yau insha Allah. Amma Mu'adh bin Jabal kuma mun san tarihin sa, sahabi ne wanda yake ya shahara, ba sai an yi tarihi ba akan matsayin shi. Allah ya kara masa yadda. Yake cewa: bainama radifun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala laysa baini wa bainahu illa akhiratur rahabi. Ina bayan annabi, aka ce radifa fulanun fulanan, wane ya goya wane akan mashin ko akan doki ko akan keke, ya zama dai kana gaba wani na bayan ka, suka ce radifahu ko radifahu fulan. Wata rana annabi ya ɗauko ni, wato yana bayan shi, laisa baini wa bainahu, babu abin da ke tsakanina da annabi, illa akhiratur rahli, sai wannan sirdar raƙumi, wannan ɗan mu'akhkhar ɗin nan. Kuma da shi ne aka ce ake son in za ka sa sutura idan za ka yi sallah, to duk yanda aka yi kada ka sa ya zama ƙasa da mu'akhiratur rahli, wannan ɗan siddin kan siddi na raƙumi. Kaga idan aka hau raƙumi za ka ga ya ba da wani abin nan, to wani shine akhiratur rahli. To kaga wannan yana faɗin matsayinsa da annabi, a ce tsakanin kai da manzon Allah kuna akan abun hawa, wannan ne ke tsakanin kai da shi.
Wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Saboda haka ce ina goye da shi. Faqala, sai ce, ya Mu'azu, ya kai Mu'az. Qultu, nace, labbaika Rasulullahi. Karbawa bayan karbawa shine ma'anar labbaika. Girmamawa ne ga Larabawa ko a lokacin jahiliya ma in kai magana a ce labbaika a madadin a ce na'am. A labbaika ya fi daraja. Ce da ka je aikin hajji ka ce labbaika Allahumma labbaik, sannan ka ce la sharika laka labbaik. Saboda haka ya ce karbawa akan karɓa, wa sa'adaika, da kuma neman agajinka, wato zan agaza maka, ma'ana zan iya ba da raina akan ka, shi ma'ana wa sa'adaika, da kuma taimaka maka, zan taimake ka ta kowane hali. Sun masara sa'atun, yayi tafiya wani ɗan lokaci, wasu awoyi. Qultu, ya ce, ya Mu'az, ya Mu'az, sake maimaitawa kenan. Yace labbaika Rasulullah, karbawa dai bayan karbawa, wa sa'adaika, da kuma neman in taimaka maka in kana buƙatar haka. Kaga ya maimaita masa sau biyu saboda muhimmancinsa da shi. Ya sake ce, bayan ya masa ce, hal tadri mal haqqullahi ala ibadi? Ka san menene haƙƙin da ke kan bayi, haƙƙin Allah da ke kansu? Ya maimaita wannan sau uku, labbaika ya Rasulallah, ya Mu'azu, labbaika ya Rasulallah, ya Mu'azu, har sau uku. Wato ko a Hausa mutum ce wane eh, wane eh, idan ya sake na uku kai ka samu abun wasa ba ne. Har yakan ce sau nawa ne maka magana, sai ka ce sau uku, sai ce to ka shaidin ka da kaza, kada ka yi kaza. To shikenan, ƙarshen dai umurni kenan. Ya maimaita wannan sai ce hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi? Ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Qultu, sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa suka fi sani. To sai malamai suka ce wannan ya nuna idan matsala ce ta ilimi ana haɗa Allah da annabi. Allah shine mafi sani da kuma annabinsa. Amma kaga wajen akida ta haɗa wani wajen aiki, ba za ka ce dan Allah dan annabi ba, ko ka ce ni Allah kaɗai nake tsoro da manzan Allah, kaga ba za ka yi wannan ba. Ko ka ce Allah ne zai iya taimakonka da manzan Allah, duk ba a wannan. Taimakon Allah shine ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To idan ya zama ilimi ne kuma sai ce Allah shi kaɗai ya sani da kuma manzansa. Manzo Allah ya faɗa a Makka ya ce ayyu baladin haza? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Ayyu shahrin hada? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Ai ba dan ba su san garin ba, ba dan ba su san me ake ciki ba, dan su mayar da me ilimi ga Allah. Ma zai ce Allah da manzo suka fi sani. Me ga yawa annabi haka? Kana sai manzo Allah ce to haqqullahi ala ibadihi, haƙƙin Allah akan bayinsa wanda ya ɗora masu dole su biya su yi shi, shine an yi abuduhu, su bautata masa, wala shirku bihi shay'an, kada su hada shi da komai, kada su hada shi da kowa. Thumma sara sa'atun, ya sake tafiya wani awa ɗaya. Thumma qala, sai ce ya Mu'adhu, ya kai Mu'adhu bin Jabalin. Qultu, nace labbaika Rasulallahi wa sa'adaika, karbawa ka dai akan karbawa da kuma neman in taimaka maka in kana buƙatar haka. Faqala, sai ce hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san haƙƙin Allah, haƙƙin bayi akan Allah? Wato su bayi ma suna da wani haƙƙi ne akan Allah kenan. Abin da ke so ya tambaye shi kenan, ka san haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah wanda shi ya ɗora wa kansa? Idza fa'alu, in suka aikata wannan abun, haƙƙi ne su, kamar a ce suna bin Allah wannan haƙƙi ya ɗora wa kansa zai yi. Kamar da ce wa kana haqqun alaina nasrul mu'minin wa kana haqqun alaina nunjil mu'minin, haƙƙi ne akan mu mu taimaki mu'minai. To Allah babu wani haƙƙi da za a ce yana da shi, wani na da shi akan Allah, sai dai shine ya ga dama ya ce haƙƙi ne a kaina, ni na ɗora wa kaina, duk wanda ya bauta min bai haɗa ni da kowa ba, to zan ba shi aljanna. Ka san wannan haƙƙin? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Nace a Allah da manzo suka fi sani. Kana sai ce to gashi haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah wanda ya ɗora wa kansa shi Allah ɗin, Allah yu'adhibahum, ba zai azabtar da su ba idan suka yi haɗa shi, ba su haɗa shi da komai ba. To shi yasa kun ga shirka da Allah ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Har Qur'ani ya maimaita innahu la yaghfiru man shirka illa innahu inna Allah la yaghfiru an shirka bihi amma wa yaghfiru ma duna dhalika. Shi yasa wata rana hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Abu Huraira, Abu Huraira ya ce wata rana muna zaune tare da manzon Allah, kawai sai ya fita shi a firgice. Fa.
Fazi'ina, mu kuma muka tsorata. Yace ana awwalu man fazi'a, ni nafi kowa firgita. Muka neme shi muka rasa. Yace haka ne fito cikin dare, abtagi Rasulullahi, ina neman ina zanga manzon Allah. Sai na ga wata ƙofa akan wani gini, wata magudanar ruwa inda ruwa yake bi, ya shiga ƙarƙashin wannan katanga ya bi layi. Ni kuma na tafi ina sanda kamar yadda alade yake sanda ya shafe jikinsa. Na shafe jikina, na shafe cikina, na shiga cikin wannan katangar nima in gani ko annabi na ci. Ce ina lallabawa, ina lallabawa, kamin in kai wajensa sai ce wane ne? Abu Huraira ne? Sai na ce eh na'am, ni ne ya manzo Allah. Sai ce ga wannan takalmin nawa. Da farko ya tambaye shi ya ce ma duka me ya faru ne? Ya ce muna zaune muka neme ka muka rasa, kuma kowa ya tsorata, amma ni ne farkon wanda ya tsorata. Na tashi hankali a tashi, na ce na zangan ka ne. Sai ce yanzu haka ma ba ni kaɗai ba, akwai jama'a da yawa suna bakin wannan katanga. Sai ce ba na wannan takalmin aka ba shi, ya ce je kada takalmin nan ka fita, duk wanda ka gan shi ka ce masa dan aljanna ne, matuƙar bai haɗa Allah da kowa ba. Kaga wannan bushara ce da sahabban da suka biyo Abu Huraira, bushara ce ga Abu Huraira, bushara ne a wajena a wajenka, in dai baka haɗa Allah da kowa ba ka mutu. To sai dai akwai mataki mataki kuma, ta iya baka taɓa bauta wa gunki ba, baka taɓa zuwa wajen boka ba, baka taɓa zuwa wajen kaza ba, cewa za ka ci aljanna ba karin farko ba. Kila ka zalunci wannan, kila ka yi wannan kazafi, ka mu wancan ƙarya, ka ɗan zagaya nan ba sa ka ba, ka rikito nan, ka hargito nan. To ita wannan kalmar ba ta kore maka wa'annan duka. In ta kore maka wa'annan duka, to ba za ta kore maka ba haƙƙin wani. Da yau ƙarya da kai ma wani, ga kalmar shahada ka da ita, baka taɓa bauta ba komai ba sai Allah, ka fi kowa sani. Sai ga shi wani ya zo ya ce ka masa ƙarya, wannan ya ce ka cuce shi, sai a ɗebo, sai a biya, a rakito nan a biya, sai ka koma empty. To amma dai a ƙarshe kuma ko ka koma empty sai ka shiga aljanna. Illa iyaka kawai dai ɗan shekarun da za ka yi daga miliyan 15 zuwa miliyan 20. Kuma idan aka faɗi sai ka kuna da kuna to shi miqdaruhu 5000 sanatin mimma ta'udun. 50 alf sana, a alf sanatin ne, ay 50 alf sana tafiyar mala'iku ne zuwa sama. Amma alf sanatin shekaran lahira, shekara 1000, kwana ɗaya. To in kan nesa ba kwana 10, shekara nawa kenan? In kan nufi shekara ɗaya, shekara kwana za ka samu a shekara? A ce an saka a wuta shekara ɗaya, irin lissafin duniya ya kusa kai miliyan 1 ne. To akwai wanda saka shekara 3, shekara 5, shekara 4, Allah ya kare mu. To abin da hadisi yake nufi dai, ya ce duk wanda ka gan shi bai haɗa Allah da wani ba, da wannan takalmin ka ce dan aljanna ne. To kaga a nan abin da ya zo ya ce haƙƙi ne akan Allah, duk wanda bai taɓa haɗa shi da wani ba, ya ɗora wa kansa wannan, zai shigar da shi aljanna. Kaga ba ai magana ko yana shan giya ba, ko yana zina, ko yana sata. A duk irin yanda tafiya ta kai ta kai ta kai, to akwai wanda ke almu'minin la'asuna, za a azabtar da su a wuta a fito da su, wani kuma tun rashin lafiyarsa, wani kuma a kabari, kamar da malamai suka yi bayani. Allah ya samu cikar imani. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-libas. Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a cikin kitab al-libas, hadisi na 101, babin da ke cewa irdafin rajuli khalfar rajul, wato mutum ya goya wani a bayan wani. Hadisi na 19, shi ma dai hadisi Mu'adh bin Jabal din ne, ya ce kuntu radifan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ala himarin yuqalu lahu Ufairun, fa qala ya Mu'azu, hal tadri haqqullahi ala ibadihi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Duk kusan dai irin wancan ne, sai dai bambancin alfas. Yace ina goye a bayan annabi akan jaki, wani jaki ana ce da shi Ufairin. Faqala ya Mu'azu, sai manzo Allah ya ce ya Mu'az, hal tadri haqqullahi ala ibadihi, ko ka san haƙƙin Allah akan bayi, wa ma haqqul ibadi ala Allah, da haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah? Qultu, nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Sai ce to fa inna haqqallahi ala al ibad, haƙƙin da ake Allah ke, wato haƙƙin da haƙƙin Allah akan bayi shine an ya'buduhu wala shirku bihi shay'a, su bautata masa, su kadaita shi, kar su hada shi da komai. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin kuma da ke su bayi ke suka dora wa Allah, wanda Allah ya dora wa kansa, Allah yu'adhiba, ba zai azabtar da Man la yushrik bihi shay'a, wanda bai hada shi da komai da kowa ba. Qultu, sai Abu Huraira ya ce, ya Rasulullah, afala ubashiru bihi nasa, bana yi albishir wa mutane ba in gaya masa wannan? Kala ce, la, la tubashshirhum fayattakilu, kada kai masu albishara su je su dogara da wannan, a sha giya, a nemi mata, a ci dukiyar wannan, a hargito na wannan, amma ba zai bauta wa gunki ba, ba zai bauta wa magiro ba, shi ya kaddara wannan shine shamakin shi na shiga aljanna. Ya gaya wa mutane. To wannan ya nuna akwai abubuwa na musulunci wanda wurin wa'azi ma bai kamata ana kawo su ba, don hikima ta wa'azi. Abu Hurairah ya ce inda duk abin da ni ji a wajen Annabi zan gaya muku, wallahi wata sai kun cire min kai. Kaga kina akwai wasu hadisan da za su zama illa. Yanzu ku duba abin da yake faruwa a social media ɗin nan, malamai da waɗanda ba malamai ba, da ɗalibai da waɗanda ba su masu inda aka sa gaba ba, ɗariƙa da Izala da waye, kowa magana da yake. To irin wannan magana, me ya kawo wannan magana ma tukuna? Wani bawa Allah na ga ya posting din wani magana ga waɗansu mutane ana koya musu sallah, wani ma yana sallah yana fashin majina, wani yana sallah yana dariya. Ka ga su ai ko? To ya ce to kaga abin da ya kamata ku zo ku ba kuma wancan ya zage wannan ba, wannan ya ma wancan raddi. Jama'a ma ba su gama iya sallah ba. Wallahi tallahi akwai masallacin da in ka je aka cika masallacin, ka ce kar kowa ya fita, sai ya gaya maka ahkamut tahara da aqsamul miyah, ba wa maganar sallah ba, shi musulmi ne ai already, ya gaya maka hukunce hukuncen tsarki da kuma rarrabu ruwa, wanne ruwa ne baya tsarki. Ana iya rashin sa, ana samu da yawa ba su iya ba. To a madadin a zo a sa littafin hadari ko Izziya ko risala ko wani hadisi, sai wannan ya nemi wannan raddi, wannan yana kaga babban malami wanda aka san da shi yana ga ɗan uwansa malami, in dai kai ba haihuwan tsaye ba ne, in dai kai ba ɗan iska ba ne, kai ka zo kai kaza kai kaza, dan girman Allah me muke koya, me ake koya mutane? Rashin da'a. To saboda haka abun baya da kyau, bai da kyau, bai da kyau. Abu Hurairah ce ba komai zan gaya muku ba. Sai da Umar, sai na Ali fa ya gaya mutanensa, inda ke hadisi suna ganin hadisi ne wanda ke shaz, suka nemi ya karantar da su, ya ce a ilimin ku yanzu ku ba za ku ɗau karatu a wurina ba tukuna. Saboda shi akwai hadisin yan Shi'a da suka ce hadi wato manzo Allah ne ce wai ana madinatul ilm wa Aliyu babuha, ni ne garin ilimi, to kuma Ali shine ƙofar ilimi. Ma'ana babu wani ilimi da zaka samu sai ta hanyar Sayyidina Ali. A to duk hadisan da ake rawaito su duk gaba da sai wajen Sayyidina Ali ne, akwai hada wajen mata ma. To hadisi ne wanda bai inganta ba. Sannan kuma abin da ma in ma hadisin ya inganta, abin da ma yake nunawa shine ilimi yana da mataki mataki. Saboda haka mutumin da bai gama farallan arwala ba, bai gama gane sallah ba, sai aka ɗauko masa cewa magana ci abinci kiristoci ko jalsatul istira ko ana auren kiristoci ko ba auren su, da Allah me zai fahimta ce? Sai ya rasa wanda zai kama. A bari in ya gane wannan, ya gane wannan, ya gane wannan, ko karatu za ka bi kake fara da shi akalla mataki na ƙarshe kawaidi a fiqh kenan, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, amma sai ka ɗauko Buhari kasa, kaga za a samu matsala kenan. To saboda haka sai ya ce abu za ku iya ba, domin me? Ya ce kamar ya ce shi malamin malamai ne, suka ce a su dai ya karantar da su dai a maganar suwai. Da ya zo aka zauna majalisi sai ya kalle su ya ce ana awwal wa zahir wal batin. Suka ce subhanallah, subhanallah, ai wannan siffofin Allah ne. Sai suka tashi, sai ce a dawo da su. Ya ce dace ana awwal, ni ne farkon musulunta a cikin samari. Da nace ana zahiru, da aka je yaƙi kaza, tuta a hannuna take gaba ɗaya. Yana ta gaya musu waya maganar su. To kaga duk da yake labarai ne, abin yana wani ma daga cikin ilimi mataki mataki yake da shi. Saboda haka a gaskiya irin wasu abubuwan da ake faɗa wallahi a cikin wannan social media gaskiya yana rikitar da mutane wallahi. Kuma yanzu abin ya yawaita, abin da ake ta faɗa kenan, me matsayin iyayen manzo Allah da waye da waye, abin da ya bai daɗin faɗa da Allah ya kiyaye. Hadisu Mu'adh bin Jabal karanta zai ke cewa da nije ce haƙƙin da ke kan Allah ba zai azabtar da kowa ba in ba a haɗa wani da shi ba. Tarayya da Allah shine babban haɗari, Allah kuma ya kare mu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a cikin hadisi na 560, Kitabul Jihad, babun jihadi, babi na kusan 46, shine babu ismul farsi, sunan doki ko dawakai, wal himar, kowane jaki akwai jaki mai suna kaza, akwai doki mai suna kaza. Rakami hadisi kusan namba 240 da 80 2856. Hadisi na gaba, hadisu Anas ibn Malik anna an-nabiy alayhi salatu wassalam wa Mu'adh radifahu ala rahli. Hadisin dai kuma na wata ruwaya ta Anas dan Malik, hadisi yake cewa lalle annabin Allah da Mu'adh bin Jabal Radifahu ala rahli, ya ɗauko shi ya goya shi akan abun hawa, yana goye da shi a bayansa. Qala, sai ce ya Mu'adh bin Jabal, ya Mu'adh dan Jabal. Qala labbaika ya Rasulullahi wa sa'adai, karbawa bayan karbawa da kuma in nemi in taimaka maka in ka nemi haka. Yace ya Mu'adhu. Qala labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaika thalathan, har sau uku ya maimaita wannan kalma, shi kuma yana amsa masa sau uku. Sai ce ma min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin mutane kaf, yashhadu an la ilaha illallah, ya zama yana shaidawa ba abota mu kowa sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma ya san Annabi Muhammadu bawan Allah ne, sidiqan min qalbihi, yana mai gaske a zuciyarsa ba munafici, illa haramahu Allahu ala nar, sai Allah ya haramta wuta a kansa in dai da gaske ne. Kun ga akwai kalmar shahadar wasa, akwai musuluncin zalunci, akwai musuluncin yaudara, kamar yadda waɗansu suke yawo suke cewa sun musulunta ko musu musulunta ba.
Menene saɓanin wannan hadisin da wanda ya fara waya ana waya?
Wanda ya fara ne?
Wanda ya hadisin da ya fara zuwa kafin wannan.
Babu wani, sai dai bambancin alfas da taqdim da ta'khir. Nan ya ce ma min ahadin, can kuma ya ce atadri, nan kuma ya ce ma min ahadin.
Abin da nake nufi, an magana Allah ya ce billahi shi.
Na'am.
Nan kuma ba ya wannan magana.
Eh, don wancan magana ya mamaye wannan, ya wakilce wancan ai. Kaga ba aka ce sidikan min qalbihi, to sidikan shi wakilce la shirki bihi shay'a. Ai rashin gaskiya yake sa ya shirka, don baka ji da Allah ba da gaske. Kamar yadda aka ce farkon musulunci wasu suna sallah da gumaka a makale. Idan ya sallah sai ya ce subhana rabbil azim wa bihamdihi, kuma sai ya kai korafin sa wajen wannan gunki. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kafa. To kaga ba sidqan min qalbi ba kenan, sidqan fi zahrihi kenan wancan. To haka wannan min qalbi shi ya fasar la shirki bi shay'an, fahimta? To sai ya ce illa haramahu Allahu ala nari. Qala ya Rasulullah afala ukhbira bihi an-nas? Kaga afala ubashshir can kuma, nan kuma afala ukhbira bihi an-nasa, bana ga wa mutane ba, fa yastabshiru, sai su yi albishir. Qala ya ce idan yattakilu, to in ko ka gaya musu fa za su kasalance fa. Za ka samu wani bai abin da bai kamata abin da ya kamata ya ba, yana jiran tun da bai bauta wa kowa sai Allah, shikenan sai ya shiga aljanna. Kawai dai wa akbara bima wa akbara Mu'az inda mautihi ta'athiman. Shi Mu'az bin Jabal ya ba da wannan hadisi ƙarshen mutuwarsa, shi ma don gudun kada ya laifi a ce ya wani ilimi bai faɗa ba. Duk shekarun da ya bai faɗa ilimin hadisin ba, sai da ya ga zai mutu ya ce to kai ya tafi da wani hadisi a zuciya, kai ya zama ƙarƙashin hadisin da Annabi ya ce man khatama ilman nafi'an, duk wanda ya ɓoye ilimi amfani to za a masa linzami da shirin tashin kiyama. To sai ya faɗa don gudun kada ya laifi. Kun ga ashe ba komai ake karanta ake faɗa ba. Idan yin Allah waccan da muka yi magana da magana fitsari a tsaye, yanzu idan ka zo kai tsaye ba karatu ake yi ba, ka zo ka ce ana fitsari tsaye tsaye ya halatta, har ma cikin daɗin bayani ka ce ai mai addinin ma ya fitsari a tsaye, a cikin magana kaga ba girmamawa. Sannan kuma ka karantar da mutane to ai sunna ce. To sai wani ya je gidan wanka ga tiles yana fitsari rabi a ƙasa rabi a wandon shi, sai ya zo ya je ya sallah babu ba tsarki. Ka hasa wannan. Sannan ko kuma ƙa'idodi da ake faɗa ko wajen ilimi ana karantar da shi ne yadda ya kamata. Amma idan ana karanta littafi bayani ya zo wurin to sai a yi bayani. Kuma duk wanda ake sa masa irin wani littafin har hadisin da zai zo wannan, to za ka tarar da cewa galibin su ɗaliban ilimi ne. Tunda sai an fara karantar da su arwala, sun iya sallah, sai a zo maganar Annabi su ga kaza ga kaza ga kaza ga ingantacce ga kaza ga kaza da larabci, a zo alqur'ani, a zo kaza kaza kaza, mutu haka dai har a je ta yadda duk ko da an fito da ilimin karara kowa ya san abin da ake nufi. Shi yasa malamai suka ce ba kowane malami ake zuwa karatu wajensa ba, sai ka ɗauki wani mataki na ilimi, ka ƙoshi da aƙida ta yadda yanzu kan ko wajen Fir'auna za ka yi karatu. Amma da ka je wajen wani malamin sai ya rikitar da kai a bisa aƙidarsa, ya karanta maka ayoyi, ya karanta maka hadisai waɗanda kai ka san cewa ayoyin Qur'ani ne, hadisan Annabi ne, to sai ya gyara, sai ya fassara da ya ga dama da tawilin da ya ga dama da misalan da ya ga dama. Kuma kai dole ka bi shi tunda kana ganin abin da faɗa haka ne, sai ka tasirantu da shi. Amma idan ka koshi da ilimin ka, ka san me yake ne, kuma aƙida ta zauna, duk inda ya karkato kana kallon shi, sai gaskiya ne aka maka Allah, na'am, masha Allah, masha Allah, godiya muke, sai ka bar mai karatu shi kawai. Kai da ka karanci kawaidin ka a wajensa, kai ka karanci in balaga ne, in ma sarraf ne, in ma nahu ne, in ma wani aqida ce na wani tahi mai tsada ka karanta, sai ka bar masa wannan aqida ta shi.
Saboda haka shirka da Allah ba ƙaramin bala'i ba ne, Allah ya kare. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul ilmi, littafin ilimi. Kaga Imam al-Bukhari fitar da shi a littafin ilimi, ta da ake koyar da ilimi. Babu man khassa bil ilmi, babin da ya ce duk wanda yake batu da ilimi qauman, man khassa bil ilmi qauman duna qaumin, duk wanda yake bi ilimi da waɗansu mutane ya bar waɗansu, to karahiyata Allah ya fahamu, don gudun kar su fahimce shi. Wannan ba laifi ba ne, don ka keɓanci waɗansu mutane da wani ilimi ka ƙyale waɗansu. Haka ya kawo cikin wannan babi. Wato babi yana magana cewa waɗansu ilimin ba a gaya ma waɗansu, wasu kuma ana gaya musu. Kamar irin wannan hadisan na Annabi sallallahu cewa ga matsayin iyayensa in ma ya inganta ko cewa ya kaza da sauransu. Wani ilimin wanda khususiya ne na Annabi, to waɗansu ilimin kuma wanda Annabi ne ya aikata da wasu dalilai, to ba a gaya ma waɗansu ɗalibai. Malam sai kawo babin ya ce kamar ilimi kaza bai kamata a ga ɗalibai masu level kaza ba, kamar yan aji biyu bai kamata a karanta masa wannan ba, yan aji uku. Yanzu ka zo yan aji musu gama gane alifin ba'un ba, sai ka ce alfa'il wal maf'ul bihi, ko annasikh wal mansukh, ko ilmul balaga, ba su gama gane alifin ba ba'un ba, sai ka ta kawo misali tashbihil baligi, wai suna kallon ka su me kake faɗa ba, to ka ba su gane ka ba. Amma idan ka shiga wannan aji na shida, marhala ta kaza, sai su gane wannan. To shine Buhari ya kawo wannan hadisi na cewa bai dace ba, to duk abin da mutum ya aikata in dai bai yi tarayya da Allah ba sai shiga aljanna. Sai ce babu bi bayani adad shu'ubul imani wa afdaluha wa adnaha, baban da ke bayani akan adadin shu'ub, wato adadin yawan ko kamanceceniya yawan imani da mafificinsa da kuma na ƙasa da shi. Kamar a ce idan wane ya kaza ya kai ƙololuwar mai imani, na ƙasa da shi shine kaza. Kamar hadisin da Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Idan kaga munkari kai ƙoƙari ka hana da fawa ta mulki, ka ce ba na sai in ga an sake shan giya a masarautata, ba a neman mata a masarautata, babu shaye-shaye a masarautata, babu kaza babu kaza. Duk wanda muka ga yanayi a kamo shi, kamar yadda aka kafa Hizba a Kano. Kaga an kore munkari, kaga ai duka yaran ga suna ko koro mana su a nan, ba dama a je a yi, sai a kamo ki ko a kamo ka. To sai ba sa Lagos, ba sa Ibada. To kaga ya amfani da me? Bi yadihi kenan. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, sai ya amfani da me? Wa'azi. Allah ya hana kaza, manzo Allah ya ce kaza. In kuma ba zai iya wa'azi ba, fa bi qalbihi ko? To amma qalbi shine mai adaful iman, mafi raunin imani, yana ji yana gani a sa'an Allah bai isa ya hana ba, ko ba ya da hujjar da zai ce abin haramun ne. To shine abin da bayanin zai magana, bayanin adadin wato shu'ub, kamar yanki yanki na imani da mafifici da kuma na wato na ƙarshe. حديث أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان. حديث أبو هريرة يتي يا كربو daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'batan, imani yanki 60 ne da yan kai, yan kai daga bakwai abin da ya kasa, daga bakwai kada ya wuce 10, amma kuma kada ya kasa. To shi aka ce ma bid'u. Kamar da Allah ta'ala ya ce annabi ya zana a cikin kurkuku, wala bitha fi sijni bid'a sinin. Kaga bid'a sinin malamai suka ce shekara 7 ne ko 8 ko da watanni. Kaga bid'u dai a lissafin larabci bai kai 10 ba, daga 7 ne abin da ya kai 10, bai kai 11 ba, kuma bai wuce 7 din ba. To shine akalla yanki yanki na imani. Sai ce wal haya'u, kunya kuma shu'batun min al iman, ita wani yanki ne, wani ɓangare ne na imani, ba ita bace imani. Kun san akwai kunya, ita dai akwai kunya wadda ba ta da amfani ma, sannan akwai kunya ba ta tsoron Allah ba. Kuma wata ita kunya a wata ɗabi'a ce wadda ana iya samun ta wajen kafiri ma, kamar yadda taimako ana samun shi wajen kafiri, kamar yadda tausayi ana samun shi wajen, kaga duk alama ce ta me, ta kirki. Amma sai ga wani kafiri yana da yawan taimako, wani taimaki marayu, wani ɗauki nauyin marayu, wani je asibiti ya kaza, wani ma yana taimakawa. Sannan kuma wani gashi kafiri ne amma yana da imani, bai iya kashe wani ko baya karya. Kaga sifa ce me ta musulmi, amma gashi ya ɗauka. To haka kunya, wani kafiri ne amma wani abun ba zai iya shi a gaban mutane ba.
Amma wani musulmi ne zai iya a gaban idon mutane ya sha giya, a gaban idon mutane ya kama hannun wani ya ma rungume ta, a gaban idon mutane zai kama ɗaki ga ɗaki shiga har da ya mata ce ba ne ma kamar matan gaske. Ba ya jin kunyar ino wannan ya san ba matai, wannan ya san kaza ne, kawai dai zuciyar ta bushe. To kaga shi ba za a ce da shi ba ba ya da ba musulmi ba ne. Musulmi ne amma yana da mai raunin imani. Amma shi imani wani abu ne, wani in an kasa a cikin abin nan ɗabi'o'i masu kyawu, wani abu ne daga cikin imani, ba shi ba ne imani. Sai ce me shu'batun min al-iman, wato wani yanki ne na imani in mutum na da kunya. Kamar a ce imani kashi 100 ne, to amma ita kunya ta ɗauki kaso kaza, kaso kaza, kaso kaza. Za a ga mutum yana jin kunya, yana jin abin nan, amma shi ma akwai inda ba a kunya, inda babu, wato in gaskiya ta zo ba a jin kunya. Kamar yadda hadisi ya tabbatar cewa Allah Maɗaukakin sarki rayayye ne kuma ya fi kowa kunya. Sannan manzo Allah aka ce ya fi budurwa wacce take a cikin wannan zanen da ake ɗoro amarya in za a kawo ta, khidir ɗin nan, to ya fi ta kunya shi manzon Allah. Amma idan maganar gaskiya ta zo ba ya jin kunya. Shi ma Allah yana la yastahi an yudriba masalan, shi ma Allah bai jin kunya ya kawo misali. In ka duba duk abin da ya shafi zamantakewa na mata, Allah bai kawo shi a cikin Alkur'ani kai tsaye, sai dai a ce falan mata gashaha ko a ce jama'i. To amma kaga idan aka zo wajen abin da ya shafi magana ta gaskiya, Allah ba ya jin kunya. Kamar da hadisin Aisha ta take cewa matan Madina ina masu albishir kuma suna birge ni, kunya baya hana su tambaya akan addini. Wata mata fa ta zo a gaban Annabi saboda maganar mijinta da aka ce, ta ce ba ta son shi. Aka yi me dalilin ki? Ta ce to abun fa kamar haka yake da riganta haka. Me take nufi kenan? Ba zai iya ba. To wanda abu yake kamar haka, ina zai iya aure? Kaga ba zai yi ba kenan. Ko so ce ya Rasulullah, mace ce ta yi mafarki sai ta gama niyi za ta yi wanka. Manzo Allah ce kware kuwa, idza ra'atil ma, in ta ga ruwa za ta yi wanka mana. Kaga wannan abu ne wanda yake na gaskiya, ba a jin kunya. In ba a bayyana ba za a gane ba. An gane ko? To shi yasa duk abin da ya zama na gaskiya ba a jin kunya bayyana shi. Amma abin da yake wanda yake na rashin kunya, rashin kunya karara, mutum ya zo ko da a ɓangaren ma addinin ma mutum ya bayyana abu kaza kaza, to kaga abin gaskiya ba daɗi. Don haka Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi ne don a nuna mafi ƙololin imani shine ke zama kana da imani daga cikin zuciyanka, shine irin wannan. Wannan hadisi kuma akhrajahu Bukhari, Kitabul Iman, babu umurul imani, babin wato al'amura na imani. Hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi marra ala rajulin min al-ansari wa huwa ya'idu akhahu fil haya'i, faqala Rasulullahi da'ahu fa innal haya min al-iman. Hadisin Ibn Umar, Allah kara masa yadda, Abdullahi dan Umar kenan, ya ce lalle manzon Allah marra ala rajulin min al-ansar, ya wuce wani mutum daga cikin mutanen Madina. Shi wannan mutum wa huwa izu akhahu, yana wa dan uwansa nasiha, kamar yana mai kashedi: kai ka cika kunya, kai abu kaɗan sai ka ɓoye, kai komai naka kunya, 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 wannan kunya zai kashe ka, kaza kaza, irin haka dai yana masa, yana zargin shi ya cika kunya. Sai manzo Allah ya kashe kunne ya ji me yake faɗa, ce ai ga abin da yake faɗa, ga abin da yake faɗa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce da'ahu, ƙyale shi, fa innal haya'a min al iman, ai kunya tana daga imani. To kun ga yanzu an cire kunya a idon mutane a galibi. Ko a al'ada a da, mu ɗauki misali aure, duk wanda yake da shekara 40 a rayuwarsa yana da wayo, ya san cewa a da idan aka yi ma wani aure, kafin a yi auren sai an je an nemo shi ne aka yi auren a ran nan. Abokanai za su je neman sa ya gudu saboda an mashi aure. Haka za a je a kamo shi kamar wanda ya laifi. In ita mata ce ma haka za ta yi sati ana ta ƙoƙari dai a nuna mata auren. Sannan ma ya je auren ma sai an je an kai shi gidan, an ɗan yi mai dabara da haka da haka ne, sai ga an shekara 2 ba a haihu ba. Wani sai ana yi ana mai train a ce to kai ya muga shi har yanzu, ce kaza ake yi ba a riƙa yin ka ana dan. Amma yanzu kafin a zo aure already an gama komai. In ma kai wasa, kai da ke neman auren zaka tasa a Facebook ko kuma shi ya sa a Facebook. In ka zama ruwa, a in kai ka zama kifi ta zama ruwa, in ka zama ruwa ta zama kifi.
Ku ta maganganu. Sannan kuma ɗaurin auren ma wani lokacin aka rashi sai in babu aƙida sai ga ya rungume ta a aibi na shi ya rubuta a raba wa mutane. Sannan kuma da aka yi auren a yi ta kaza, a yi ta kaza. To duk irin wannan alama ce ta kunya tana fara fitar mutane. Ko malamai suka ce, mutanen da suka ce da fa mutum za a masa aure bai ma san matar ba, ita ba ta san mijin ba.
Kuma sun yi gaba.
Dole su yadda ne ba ko ba su dole su yadda ai. Kuma haka za a zauna sai kai shekara 30 baka ji an ce wani suke mata shi ba. Wani ma tun da ya tashi da ya gaba man shi da maman shi ba taɓa rabuwa ba shekara 40, 50. Amma yanzu in ba ya sa'a ba, shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 5 an yi dogon zango. Wani
A satin auren ma, a satin.
To a sati, to ka gani.
Ko wanda an yi yau da safe ba da ran da
To kaji wani Yusuf, wani lokaci ba akan kuɗin bidan nan buɗe kai ma an saki mace.
A ranar.
To kaji, to kaga irin wannan daga cikin alamun rashin imani. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Ina ganin kamar lokaci yana sun harare mu ko? To mu kai ƙarshen hadisin ai ko? Mu kai ƙarshen babin. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul iman, babul haya'u min al-iman. حديث عمران بن حسين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير. حديث عمران بن حسين ya ce annabin Allah ya ce alhaya, kunya, la ya'ti illa bi khair, ba ta zuwa da komai in ba alkhairi ba. Ita kunya komai nata alkhairi ne. Saboda haka wannan hadisin yana nuna ya maimaita kunya, ya maimaita yawan hadisin nan don bushara mu gane ka zama mai kunya. In mutum baya kunyar mutane, to Allah ma baya kunya. Sai da malamai suka ce ko saban Allah mutum yake yi, in dai yana kunyar mutane, to ana mai kyakkyawan fata a tashin kiyama, kuma ana yi masa kyakkyawan fata a nan duniya. Kyakkyawan fata a nan duniya zai iya bari kafin ya mutu. Kyakkyawan fata a lahira, in ya mutu ma Allah zai iya kiransa akan wani aiki da yi wanda bai tsammani ba. Ya taimaka ma wani bai yi tsammani ba, ya taimaka ma wance bai yi tsammani ba, ya sa hannu a ɗauki aikin wani bai yi tsammani ba, sai Allah ya kirawo shi ya ce rana kaza kayi kaza kayi kaza, ba wanda ya ganka, ka ɓuya, ka san da haka, eh, to ni na gafarta maka. In ya ga dama ya ce saboda kaza da kai. To da kuna neman gafaran Allah da abubuwan Allah, Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah ta'ala sati mai za mu tashi babu bayanin tafadul islam wa ayyul umuri afdalu, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.